Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 57. Hamida Aliyu Muhammad Binna shine sunan da na ji an kira. Tsagal tsagal ta tashi ta shiga saman fili, aka ɗau ihu da tafi yayin da suke busa usar. Idan mutum ya shiga filin sai ya tsaya ya kalli mutane sannan ya tuɓe kayan shi ya tafi da kwarkwasa ya hau saman katifa. Sai a sa ya kiran wata, ita ma haka za ta yi. Duk sai an gama kiran sunayen matan sun hau katifa, sai a kira mazajen da za su yi wasan su jera layi, sai a ci gaba da kai naushi. Banda lokacin su, domin na tare da tashin hankalin da yafi wanda na ga Hamida a ciki. Tunda ita ta yi kuma kowa ya san ta yi. Fita ne daga gurin ina kuka. Ni fa ina hotuna zai je? Kai, ni dai jaka ce. Anti kusan abin yi fa dan caca ciki gare ta, kuma wallahi ko ranar da aka kawo ta yayi da ni ya kwana a ɗakin shi. Kuma washe gari ya tafi amma tana da ciki. Idan har ya dawo ya samu cikin nan zai yadda ya ce na sani saboda ta gama da shi. Za a bata muku ahali, shege ya fito a cikin ku. Idan kuma aka sake ta ta fita da cikin nan, shi ma idan ta haife cikin shi ma zai ce na sani. Gobe zai dawo, me mafita? Zan shigo idan Allah ya kai mu. Suka ajiye waya. Bata faɗa wa momi ba, kawai ta yanke hukunci a kanta. Sai bayan isha'i na dawo gida a gajiye, a waje na ba da makullin motar Umar a ajiye mishi idan ya dawo. Nabila tana gani na tace, ke kin ji kunya, kika shigo da cikin shege gidan aurenki. Kin dirka duk kekiyar asara. Ai yayin zai dawo zaki faɗa masa a gidan uban waye kika yi ciki. Wata irin mummunar faɗuwar gaba na ji, na wuce ciki ba nuna damuwa ba. Ikon Allah, ashe ciki gare ni. Allahu akbar. Sai yanzu ma na tana da yaushe rabona da jinin al'ada. Daɗi na ji sosai a zuciyata. Addu'a ta ta farko, Allah ya sa in haifi mai kama da duku komai da komai. Tunani na biyu, aka suka san ina da ciki bayan ni ban gane ba. Can su suka sani dai, kuma dukku zai zo ya faɗa musu shine cikin ba cikin shege ba ne ba. Da farin ciki ne bacci tare da tunanin dukku. Da asuba bayan na yi sallah bacci na koma, ban daɗe da kwanciya ba na tafi bacci, kuma yau ma ya bayyana a mafarkina. Kin ga inda ya ajiye ne ko kuwa? Ya tambaye ni. Ban gani ba, kuma na tambaye shi ya ce baya son surutu. To albishirinki, na kwakule amma yau ba a mutu ba. Kina da ciki kuma za su zubar da cikin. Ki yi ƙoƙari ki samo shi, idan ba haka ba haɗuwa ta gaba tafiya ce babu fashi. Waye zai zubar da shi? Ta inda mutumin ne ya fito a ranar da ya mafarki a gurba, yau ma ta wurin ya fito ya kama shi da kokowa. Yana cewa waye ya ce ka faɗa ne? Kokowa suke yi sosai har mai cewa ya kwakule ido ya samu damar cire abin da mutumin ya rufe fuskar shi da shi. Al'amin, na faɗa a lokacin da ya cire abin da ya rufe fuskar shi. A daidai wannan lokacin na ji saukar bulali a jikina. A firgice na farka daga bacci, Jidda da yayi duku suke ta duka na babu ji babu gani. Da sauri na sako daga saman gado ina cewa me na yi muku ne? Jidda ta ce dole ki tambaya abin da kika yi, tunda kin je kin samu an ɗuro miki ciki ke zaki ci dukiya ko? To Allah ya warware miki asiri tun ba a yi nisa ba. Rike ni yayin shi tai, Jidda ta yi ta min duka a ciki da bokitin ƙarfe. Wani irin ihu ne numfashi na ya tafi sama na kasa kwacewa. Sai da na gaji sannan suka danne na ƙasa, yayin duka ta yi min allura suka fita daga ɗakin, ban san inda kaina yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk ya faɗa tare da cewa Ashiru, amma ta wani abu ya same ta. Ashiru ya ce me ko zai same ta mai gida? Duk ya ce tabbas wani abu ya faru wallahi, dan na ji a jikina. Wanda rabon da in ji haka har na manta, kira min ita. Duk kiran da ake ma Sultana bata ɗauka ba. Cikin tashin hankali ce kira min Nabila, ita ma bata ɗauka ba. Jide ce a kira, ita ma bata ɗauka ba. Dan ta ɓoye ta ɗakin Dukku ita da Mardiya wai suna gyarawa. Mardiya ya sa aka kira, tana ganin wayar Dukku ta fita daga wurin Jidda sannan ta ɗauka. Bayan ta gaishe da Ashir ya ce, mai gida ya ce kina gida ne? Eh, to me faru a gidan? Sai da ta yi duba-duba ta ce, ni dai na ji ana cewa an zubar da cikin anta amarya. Kallon Dukku ya tare da cewa, mai gida wai bata gida bayan ya kashe wayar. Tsaki Dukku ya tare da cewa, tafiya Katsina ta kama ni yanzu. Ashir ya ce ka bari sai an jima mana. Mu je yanzu. Kallon agogo ya ce, la'asar ta yi min a Katsina. Mardiya kuma komawa ta suka ci gaba da aikinsu. Nabila kuwa bata nan bata san abin da ake yi ba dan tana makaranta. Mai kwalliya ta musamman Jidda ta gayyato dan ni, ta ci gayo da za ta yaƙi zuciyar Dukku. Mardiya ta tsare ta da kallo mai tattare da maganganu. Sai bayan la'asar Nabila ta dawo, har yanzu ina kwance auren da aka min allura. Na suma har na dawo da kaina na kasa ko motsin kirki. Wani irin ciwo ciki na yake min kamar raina zai fita. Cike da fargaba Nabila ta durƙusa gabana ta ce, waye ya ce miki ana zubar da cikin shege a gida? Daga na faɗa miki sai ki kashe kanki? To ni tafiya zan yi wallahi, ba za ki ja min sharri ba. Tana faɗin haka ta miƙe ta tattara kayanta. Bata gama haɗawa ba duk ya bayyana a ɗakin, misalin ƙarfe 4:29 na yamma. A tsorace Nabila ta gaishe shi ta fita daga bedroom ɗin. Bai amsa gaisuwar bai nufo inda nake. Harara ta yi da cewa, wanda kuma sabon rashin mutunci ne kwanciya a ƙasa. Yayi magana yana ɗan tauna cingam ɗin bakin shi a rufe. Kifa kaina ne a ƙasa da kyar na ce ban da lafiya. Me ya same ki? Ya tambaya cikin sigar lallashi. Shiru nai da damuwa fa. Ban da lafiya kuma ga na je wurin Yazid kuma ban san laifin da ne ma duk ya daina ɗaukar wayata ba. Idan ku ya gano ni yau idan ya fara duka na waye zai ƙwace ni, gashi ban iya tashi. Me ya same ki ne? Ya sake tambaya ta a karo na biyu. Na yi bari ne. Kallon ɗakin ya sannan ya dawo da kallon shuri na ya ce, wani bari? Ya tambaya a cikin rashin fahimta. Ina da ciki ne shine ya lalace. Ɓacin rai kwance idan shi ya gyara zaman hular saman kanshi ya duko inda nake kwance. Sai yanzu ya lura da jinin da ke kwance a wurin.
Shi bai gani ba, amma Nabila tun shigo ta fahimta. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, ban gane ba fa. Ban sake magana ba daga haka, dan maganar ta ishe ni kuma a wahalce nake yin ta. Nabila ya kwala mata kira da sassanya muryar shi. Da gudu ta shigo, jikinta yana kirma, ta tsaya daga can gefe ta ce, yaya gani. Bai kalle ta bai ce, me ya faru? Cikin rawar murya ta ce, yaya wallahi. Tare ta yi da cewa, karki ce min wallahi wallahi, me ya same ta? Yaya ina makaranta. Karki faɗa min kina makaranta, me ya faru? Idan na sake magana zan kashe ki. Cikin kuka ta ce, matar yaya ki faɗa masa abin da ya faru bayan bana nan. Ki karki ɗauki ni sakarai, ai na ganta na kira ki. Nuna wai da hannun shi, fara. 1 2 3 4. Cikin rawar murya ta ce, Jidda. Ba damuwa ta Jidda ba, abin da ya samu amma ta nake tambaye ki. Ƙara fashewa ta da kuka ta sake kallo na tana cewa, matar yaya ki yi magana. Tashi ya je gaban ta yanka mata wani irin mari har sai da ta duke. Yace idan kika sake mata magana sai na karya miki makoshi, me faru? Yaya wallahi bana nan, naje makaranta yanzu na dawo. Lokacin da zan tafi na barta tana bacci. A ina take baccin? Saman gado. Ya aka ta sako ƙasa to? Kila ta tashi ne ta faɗi. Jiki falo ki jira ni zan fito. Idan kuma kika kuskura kika bar gidan da na rantsi da Allah sai na baki wahala. Cikin kuka ta ce to, sannan ta fita. Dawowa ya kusa da ni ya kalle ni, yanayin shi ya nuna yana nazari ne. Bayan wani lokaci ya ce tashi. A tsorace na fara ƙoƙarin miƙewa amma na kasa. Da Allah tashi, bana son iskanci. To, na faɗa tare tashi durƙushe da kyar. Tsugunnawa ya gaba na ya ce, ya aka cikin ya lalace? Yayi tambayar da harshe mai tada hankali. Fashewa ne da kuka na ce dukko. Amma ta, ya aka cikin ya lalace? Ya tsare da idanun shi masu tada hankali idan yana fushi. Kai haƙuri, na faɗa cikin rawan murya. Ban san shi ba. Ya ci gaba da cewa, wato banda iskancin hotuna da kika yi har ma yake tunanin zan barki ciki ya zube? Ba zubewa ciki ba, yau ko naƙuda yake sai na zane ki. Tashi ki je ki gyara jikinki. Yana faɗin haka ya fita daga ɗakin. Gaba ɗaya ji ne kamar an tsitsinke min lakar jikina. Idan kuma duk ya san naje wurin yanzu da wace matsalar zan fuskanta? Ya zan yi? Ni ba lalacewa cikin ce damuwata ba, rayuwar da zan fuskanta idan ya gano cewa na fita naje wurin Yazid. Da kyar na shiga toilet dan wanka. Cikin tsananin ɓacin rai ya je ɗakin shi, gefen gado ya zauna ya dafe kanshi, zuciyar shi tana mishi babu daɗi. Miƙewa ya matsa jikin windo ya zuge labule yana kallon yadda rayuwar gidan shi take tafiya. Kowa sabga gaban shi yake yi. Kowa sabga gaban shi yake yi. Dora fuskar shi a jikin windo ya dafa hannun shi a sama yana kallon waje. A zuciyar shi yake zance cewa amma ta baki da lissafi ko ɗaya na rayuwa. Ina baki dama ta rayuwa amma baki gane abin da nake nufi da ki. Sai idan bana nan duniya zaki gane ni din na gina miki rayuwa. Baki da baba, mahaifiyarki ba take take ba, tana can ta kama sabga gabanta tana gina sabuwar rayuwarta. Ba ku da ahali mai kyau kwata-kwata. Jidda ce ta shigo ɗakin da sallama. Amsawa ya tare da juya ya kalli ta so ɗaya ya koma yadda yake ci gaba da zancen zuci. ‘Yan rashin kunya. Da kin san ina tausayin ki, iskancin da zaki zazzaga a gidan nan ba ƙarami ba ne ba. Mu zuba da ni da ke, duk wanda ya fasa ya ji kunya. Tashi ya daga gurin ya nufi hanyar toilet, ya ga Jidda zaune a gefen gado. Ya aka yi ne? Ya tambaye ta. Cikin kwarkwasa ta ce ba komai. Ta karasa magana tana kakkaɓa ido don iban masa hankali. To yayi, je ki zan yi wanka. Tashi dai tana mamurza tafiya da salo mai ɗaukar hankali ta nufi wurin shi. Murmushi ya bi ta da kallo har ta isa wurin shi ta shige jikin shi. Ajiya zuciya ya soke tare da riƙe ta sosai yana kallon fuskarta, ta sha ado da kwalliya. Dan shanye idon dama tai tare da cewa, na yi ne? Sassauta ganin shi tare da ɗauke idon shi bai yi magana ba. Gyara tsayuwar ta ta fara rattaba bayani kamar yadda Mardiya ta turo ta cewa. Bayan Jidda da yayi duka sun gama dukan Sultana, Jidda ta kwakwada mata bokitin ƙarfe a ciki suka danne ta suka dura mata allura. Suna gamawa suka fita daga ɗakin. Bata samu Mardiya a ɗakin ta ba, ta koma tana wurin Al'amin. Dan ita ma Mardiya tana gama ɗaukar bidiyon ganin za su fito ta fice da sauri ta ɓuya a ƙasan bene. Suna wucewa ta wurin uncle. Uncle gaba na faɗuwa yake yi fa. Da Allah cin matsoriciyar banza, ba dai kin yi bidiyon ba? Kwantar da hankalinki, yau duk bala'i ni na faɗa miki gaba ɗaya gidan nan zai watsi. Tabbas idan mai gida ya ji labarin ɓarewar ciki ran shi zai ɓaci. Da zarar yayi fushi baya iya saita kanshi, don haka zai fara duka babu ji babu gani, kuma ba zai saurari kowa ba. Abin da za a yi yanzu ki faɗa wa Jidda idan mai gida ya dawo ta je ta faɗa masa. Murmushi ya tare da ci gaba da cewa zai sake su gaba ɗaya. Ita Sultana zai sake ta saboda hoton nan. Ita kuma Jidda zai sake ta ne idan ya riƙe ta za ta ce bana auren duka sai ka sake ni. Dama mun rufe ta da wannan asirin, duk wanda ya zo za ta ce ba za ta zauna ba sai an sake ta. Tabbas sai ya sake ta. Yayin shi kuma bayanin hukuncin ta yana wurin Jidda. Dama ita ce katuwar munafukar. Kin ga sun rabu, kawai sai ku yi auren ku. Ya faɗa yana murmushi. Kina shiga sai ki haihu. Idan namiji ne sai mu kashe shi mu cinye dukiyar shi. Idan mace ce sai a bari sai an ƙara. Dariya suka yi tare da tafawa. Bara in yi wanka in fito. Duk ya faɗa tare da fitar da Jidda daga jikin shi. Gefen gado ta koma ta zauna tana jiran fitowar shi, shi kuma ya shige toilet. Lokacin da na fito daga wanka, Nabila ta gyara wurin da na bata tas kuma har yanzu bata daina kuka ba. Ina fitowa daga toilet ta shiga da kanta ta wanke kayan da na cire ta wanke toilet din. Bayan ta fito ta ce, "Matar yaya, tsakaninki da Allah ni ina nan wani abu ya faru da ke?" Ko inda take ban kalla ba na fara saka kayana. Har duk ya fito daga wanka Jidda tana nan, sai da ya gama shiryawa yana saka kaya ta ce, "Yayi gaskiya abin da Anti Rabi'a take ba ta kyautawa."
Yayar shi kenan. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Me ta yi miki?" A daidai lokacin da yake ɗaura belt a ƙugun shi. Kaga dai ko ni kishiyar Caca ba zan iya mata abin da anta ta yi mata ba. A daidai lokacin da yake saka riga. Ya ce, "Ki yi magana ki kai tsaye mana," yana kallon kanshi a madubi tare da gyara zaman rigar shi. Caca ce take da ciki, shine tace sai ta zubar da shi. Ita ƙawayenta sun ce babu haihuwa a tsarin rayuwarsu. Tsayawa cak duk ya tare da daina balle botar rigar shi, ya kalli Jidda ta cikin madubi. Da ta faɗa min za ta zubar da cikinta don ita za ta yi gaba. Shine na bata haƙuri, ta ce bata yadda ba sai ta fitar da cikin, ba za ta zauna wani renon ciki da 'ya'ya ba. Ta je ta tsufe ta lalata ƙuruciyarta. Ni kuma sai nema Anti Rabia waya a matsayinta na babba ta zo ta yi macace magana don kar ta zubar da cikin. Shine ta ce ai ita ba ta so ka haihu ma, shine ta zo ta yi mata allurar zubar da ciki. Shiru duk yana addu'a a zuciyar shi don ya saita kanshi, amma ya kasa sarrafawa. Yayyayi ya riƙe ya ƙi riƙuwa. A zuciya ya fita daga ɗakin zuciyarsa tana ta farfasa. Dawowar momi zai je, amma yana kawo ƙofar ɗakin Sultana ya ji ba zai iya wucewa ba. Shiga yayi, Nabila tana ganin shi ta durƙushe irin gani na kawo kaina. Bai kalle ta bai kalle ne ce, "Ni ko an mata? Duk dai ko? Ka yi haƙuri." Kamar jira yake in yi magana ya ce, "Ke? Sai na kashe ki." Ya fara wani irin gurnani mai tada hankali. Da gudu Nabila ta fita tana neman ɗauki, dan ita a tunanin da ita ce duk ya ce zai kashe. Cikin sanyi na ce, "Ba komai, kashe ni," na faɗa hawaye na gangarwa daga cikin idona. Nuna ni ya tare da cewa, "Rufe min baki, munafuka jaka da ke da baki san abin da duniya ta nufa ba. Na tsane ki, bana son ki, haka kuma bana son ganin ki." Ya faɗa tare da kai min wani irin harbi. Ya ci gaba da cewa, "Ai baki burge ni ba da baki haɗa hadda kanki kin mutu ba. Ba ni kika cuta ba, rayuwar ki ce. Zan je in dawo yau mai kwata ki aure na sai Allah, banza kazama." Fu ya fita daga ɗakin. A falon ƙasa ya haɗu da su Ashiru, ko inda suke bai kalla bai wuce ya fita da sauri. Jiya gidan gwamnati ya yi masa nisa, wani irin ihu ya kurma mai tsananin tada hankali ya durƙushe a wurin. Wai, wai Allah na, wayyo, kai, sai na kashe kaina, ya riƙe wuyan shi da ƙarfin bala'i. Duk yanda aka yi a ɓamɓare hannun duka daga wuyan shi ya ƙi fita, kuma daga durƙushen an kasa kwantar da shi. Tashin hankalin ya girmi tunanin duk wani mai tunani. A ruɗe Nabila ta fara kiran wayan Momi amma bata ɗauka ba. Yayarsa ta kira ta faɗa mata, sannan ta tura wa Daddy text. Kuma har yanzu duka bai kwanta ba kuma bai cire hannun shi daga wuyan shi ba. Har ya ji ma kanshi ciwo, jini na fita daga wuyan shi. A wannan hali Daddy ya samu Dukku idan hankalin shi yayi dubu ya tashi. Ita ma yayi haka ta zo ta same shi. Duk wani mai sa rayuwar Dukku haka suka zo suka same shi har Momi. Kuma zuwa wannan lokacin ya daina numfashi gaba ɗayan shi ya ɗauke. Ashir Daddy ya kalla ya ce, "Me ya zafi haka?" Cike da damuwa Ashir ya ce, "Muna Abuja ya ce min ya ji gaban shi yana faɗuwa. Tabbas wani abu ya faru da Hajiya Amarya, shine ce in kira ta. Dama sun kwana biyu ba sa waya, ni ban san abin da ya haɗa su ba." Momi ta ce, "Shegiya diyar matsiyata, idan wani abu ya samu ɗana ita ma sai an rataye ta." Hannu Daddy ya ɗaga mata ya dakatar da ita, sannan ya ce ma Ashir, "Ina jin ka." Sai na kira ta bata ɗauka ba, ya ce na kira Nabila, ita ma bata ɗauka ba. Ita ma Hajiya Jidda shine ya ce na kira Mardiya. Bayan da kira ta na tambaye ta tana gida, ta ce min eh. Na ce mata me faru a gidan ne? Shine ta ce min ita dai ta ji ana cewa an zubar da cikin anta amarya ne. Bayan na gama wayar na ce masa Mardiya ba ta gida, gudun kai ya shiga damuwa. Shine ya matsa muka taho Katsina, ni dai daga haka ban san komai ba. Daddy ya sa aka kira Mardiya, bayan ta zo ya tambaye ta abin da ya faru. Ta ce Anti Rabia ce ta zo ta yi ma Anta Amarya allura zubar da ciki. Rabia za ta yi magana Daddy ya ce ta rufe mishi baki. Shiru ta tana kallon Jidda. Daddy ya sa aka ɗauki Dukku, gaba ɗaya kowa da kowa aka nufi ɗakin shi da shi. A ƙasa Daddy ya sa aka kwantar da shi, sannan ya umarci kowa ya fita hammomi. Fita suka yi gaba ɗayansu. Magani ya fiddo a cikin wata kwalba ya zuba mishi a kunne. Dan duk lokacin da ya bi Daddy, ranar da ya ga hotunan Sultana za ta sha giya. Idan ba ku manta ba, ya ranar ya fara faɗa zai kashe kanshi. Daga nan Daddy ya ce za su je Saudiya, sai a je da Dukku wurin magani. Salati ya yi tare da buɗe idon shi. Daddy ya ce, "Babana, ka rufa min asiri ka bani na zauna lafiya." Kai, sai na kashe Rabi'a. Rike shi Daddy ya yi idon shi ɗauke da hawaye. Ya ce, "Yi haƙuri babana." A'a, sai na kashe ta. Kuma sai na ɗaure mijinta da hayyabata take fita har tana yin iskanci a gidana. Birkicewa ya daga hannun Daddy ya yi waje da gudu. Rabia na ganin shi ta sauka ƙasa da sauri, amma kafin ta ida gangarawa ya riga ta sauka saboda shi ta sama ya sauko. Yana ƙoƙarin riƙe ta tace, "Jidda ce." Jidda tana gani kowa yana rugawa amma sai ta tsaya. Sokewa ya saman gwiwar shi zuwa ɗaya mata ta faɗi ƙasa sumammiya. Miƙewa ya da gudu ya Rabia. Daddy ya ce, "Ku riƙe shi mana." Kai, kar ku taɓa ni, idan kuka taɓa ni sai na kashe kaina. Dab da za ta fita daga falon ya mata wani irin harbi ta fice sumammiya. Ita ma an mata sai na kashe ta. Daddy ya ce, "Wai ba za ku kwantar da shi ba?" Wata irin zabura duk yi ba na kunciya ya nufi hanyar ɗakin Sultana. Da gudu su Ashir suka bi shi. Kai, kar ku taɓa ni. Wai har sau nawa zan faɗa bana so ana riƙe ni ne? Ya juya tare da sauke ma Ashir hannu a ciki, ya kuma baya ya faɗi ƙasa yana ihu. Wuri na ya nufo yana zabura yana cewa, "Sai na kashe ki." Da sauri na jawo lokacin bisan na ɗauko abuna, yana matsuwa na feshe mishi fuska, ya faɗo saman gado da ciki. Sai da ya kalle ni sannan ya rufe idon shi a hankali ya tafi hutun taƙin lokaci. Haka kawai zan zauna ne aljanu su lahana ni? Sun tsaya bayan fage suna ta iskanci an kasa maganin su, to ni ce maganin su, Allah dai ya bani lafiya. Daddy bai shigo ɗaki na ba, Momi ce ta shigo, sai da ta zage ni tas, ta ce kuma duk zai dawo daga duniyar suma. Za ta faɗa masa ni ce na zubar da cikin, zai ci ubana kuma zai sake ni. A raina na ce wanda dare ne jemage bai gani ba.
Ai ni halin Dukku da haukan shi sai dai in ba wani labari. Dan na yi imani ni ce mutum na farko da na fara gano shi mahaukaci ne. Da ni da Rabi'a da Jidda aka tattara aka yi asibiti da mu, umarnin Daɗi. Bayan an tafi da su Sultana, Daɗi ya sa aka fiddo Dukku daga ɗakin Sultana aka mai da shi ɗakin shi. Washe gari duk wani taimako da ya kamata a yi mana dukkanmu, ni dai sai da aka yi min wankin ciki domin likita ya tabbatar da ciki na ya lalace. Saboda allurar ta daɗe a jikina babu wani abu da za su iya yi. Rabia ko tunda ta dawo bata yi ma kowa magana ba. Jidda ko kuka take tana ba za ta iya zama da Dukku ba sai ya sake ta. Tana taɓaɓɓar zagi. Ita ba jaka bace, ko a gidansu ba a taɓa dukanta ba, sai wani can ƙaton banza. Gaba ɗaya mu dai sallaman mu aka yi, dukkan mu kwanan mu ɗaya a asibiti. Yayin dukkan mijinta ya ɗauke ta, Jidda Al'amin, ni kuma Ashiru muka nufi gida. Jidda kuma wurin momi ta tafi sai an sake ta. A ƙofar shiga ciki na ci karo da shi, shi zai fita ni zan shiga. Ran nan nashi a haɗe yana waya, ko inda nake bai kalla ba. Gaishe shi ne, kaddarawa yayi bai ji bai wuce. Nabila ta gyara ɗakin ta goge shi ta saka mishi kamshi mai daɗin shaƙa. Sani da jiki ta min, kaɗan na amsa na wuce bedroom na kwanta. Ina shiga mota kiran Yazid ya shigo wayar shi. Kallo ɗaya mai wayar ya ajiye ta a gefe yana ƙoƙarin tashin mota wani kiran ya sake shigowa. Bai ɗauka bai fita daga gidan da tuƙe rashin sanin darajar rayuwar shi. Ya kusa isa inda zai je taxi ya shigo. Ɗauka ya duba, Yazid ne mai turo saƙon. Hannun shi ɗaya riƙe da steering ɗaya riƙe da waya, dubawa yayi. Amma ta tafi ta hanya ta, kaga dai har yanzu bata daina bibiya ta ba. Sai bi na take yi, ka duba a WhatsApp na ajiye maka sako dan ni gaskiya bana son mayata. Da hannu ɗaya riƙe waya ya tura masa, wace ce amma ta kuma? Matarka. Wace? Sultana diyar ɗan caca. Oh, wai an mata na? Eh. Me taimaka ne? Tana biyo ni duk inda na je. To yi haƙuri ina tuƙi, amma kana ina yanzu in zo in sami ka mi magana. Yazid bai sake turo saƙo ba. Ajiye wayar duka yana cewa zaka ci ubanka idan na riƙe ka. Ko saƙon me ya ajiye? Ko ma dai me sai na gama zan duba. Ita ma an mata sai na sa ta rena kanta, tunda ba ta da wayo ba zan saki mata murmushi ba. Banda Daɗi ya bashi haƙuri ya ce mishi babu mai laifin sai Rabia, tunda ta je ta yi abin da bata yi shawara ba. Dan yadda Mardiya ta faɗa masa ya yarda da hakan, shi yasa ya faɗa wa duk aka ɗora wa Rabia laifi gaba ɗaya. Banda haka da sai ya tashi Sultana daga aiki, yanda ko ba ta tare da shi ta zama kwandon ba ta sake amfanin komai, sakara ƙaramar yarinya da ita. Bayan ya isa inda zai je ya yi fakin, bai fita daga mota bai tunanin jiya ya fara yi. Duk abin da ya dawo mishi akan shi. Allah ka yaye min wahala. Lalle an mata, ni za ta ma haka ko? Wato ni za ta feshe ma fuska. Lalle yarinya nan duk yadda aka yi har yanzu tana da wani ƙuduri a kaina. Wata zuciya ta ce ba haka ba ne ba. Wani sashi na zuciya shi ce kai ma kawai ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da guda. Murmushi a bayyane ya ce amma ta ba za ta yada ba, kuma ita ba ƙwallon mangwaro ba ce ba. Idan na yadda ita ina za ta je, wani hali za ta shiga? Idan har na raba ta da ni ban yi mata adalci ba gaskiya. Zama da ita ya zama dole, sai dai zan bata wahala a daren yau, sai na zane mata jiki tas. Zan zauna lafiya na kwana 2, idan kuma zafin ya huce zan ƙara mata, tunda ita ta zama doki sai an dake ta za ta tafi. Bayan kwana 2 kuma za mu haɗu a saman bargo. Allah ya baki lafiya jarumata. Fita ya daga motar ya wuce, ran shi a ɗan sauƙaƙen damuwa. Kafin ya sai inda ya dosa su Ashiru har sun bayyana a wurin. A hankali mutane suka fara kawo hankalinsu wurin saboda zuwan su Ashiru. DK ya faɗa tare da riƙo hannun shi suka tafa. Murmushi duk yayi kaɗan. Abokin nashi ya cire hannun shi tare da nunawa da hannun shi. Ranka ya daɗe, ya kake? Ya kyau, ya zati, ya kwarjini, ya iko. Murmushi duk yake yi ya ce hali dai na nan. Saminu me ka zo yi nan ne? Ya tambaye shi yana wucewa abin shi. Bin bayan duk yana cewa Allah ne ya kawo ni, kai ka biyo ta can ni kuma na huɗu ta nan. Ka ga yau ni lafiya lau kenan, ga ni ga mai girma DK. Duka bai sake magana bai wuce ciki. Sai da ya gama duba-duban shi ya ce da yaran shi da ke bin shi, ku shiga ku dubo min shi. Sun duba sosai ba su ga Al'amin ba. Jinjina kan shi ya ce, ku wuce mu je. Yayi gaba suka rufa mishi baya. Abokin nashi ne ya ce, DK sallama ni mana nima in shaida. Duk ya ce ni kuɗi na ba sa zuwa wasan dambe. Dan girman Allah ni yau sharbona da dambe. Ai na bar masu Yazid. Duk ya ce tunda aka fashe maka idan kaza ka ce, ya faɗa yana dariya. Ni dai dan girman Allah DK ka bani. Kai ba abin da zan baka. Hawar mota ya bi duk yana haɗa shi da Allah. Duk ko mamakin yadda Samu ne lalata maka kanshi rayuwa har ya dawo ya fara maula. Abin bai mishi daɗi ba, kuma bai so mishi haka ba. Sai da suka je mota ya bashi kuɗi da babbar damtsiya. Ca mutane suka rufe wurin suna maula. Ni dai momi sai ya sake ni. Momi ta ce ke sakarar banza, kar ki kuskura duk ya sake ki, ba dan ni na haife shi ba, duk namiji ne ki riƙe shi. Wannan larurar tashi za ta zama tarihi. Jidda ki kwanto da hankalinki maido da nutsuwanki jikinki. Kar ki kuskura ki bari ya rubuta miki ko ya furta miki kalmar saki. Duk da yake ganin shi bai da mutunci, haka kuma bai da haƙuri kamar amai. Amma idan kika yi haƙuri komai zai zama daidai. Amma magana saki ya fita daga harshenki. Ni dai gaskiya ba na son sa. Cikin rarrashi mummy ta ce ke da ɗan uwanki? Idan baki so sa dan komai baki so sa dan zumunci mana. Haba Jidda, ina wayanki, ina lissafinki, ina tunaninki. Kar ki ma kuskure ki wannan rashin wayan a gaban Dukku. Dan na yi imani da Allah ko da wasa kika yi masa maganar saki sai ya sake ki, duk ko yadda yake son ki, ko zai mutu sai ya rabu da ke. Ni fa gaskiya na gaji, ko za a yi tashin hankalin da ba a ƙara maimaita kamar shi sai ya sake ni. Mummy ta ce Jidda, Kar ki yi abin da zai baki damuwa daga baya fa. Idan ya sake ni, duk ranar da na zo na ce ki sa ya mai da ni, ki tuno min wannan ranar. Momi ta ce ai bana fata ma. Yanzu tashi ki je ki wanka ki ci abinci ki huta, zuciyarki ta yi sanyi. Ni babu ranar da zuciyata za ta huta sai ya sake ni. Momi ta ce ya haƙuri Jidda, idan kina gidan duk waye ya isa ya shiga ya katanta ne. Bare idan ƴan uwan shi sun je a watsar da su a falo. Idan kina gidan da ke da duk wani ɗan da na haifa da ƴan uwana, gidan ba za ku zama a raɓa ba. Kuma idan ba dan wannan karuwan ne sakin ta zai yi, kin ga daga ke ba za a sake aure ba. Ni dai ko ya sake ta ba zan zauna ba. Jidda, kalmar saki ta fita daga bakinki, baki san halin dukka ba. Tashi ki je ki wanka ki yi bacci. Tashi tai tana ko za a yi tashin hankali sai dukka ya sake ta. Al'amin da ke rakuɓe ya ce, Hajiya ki bari yi mata ɗaya ila ta huce. Momi ta ce dan Allah rufe min baki, ɗan iska, fita ka bani wuri. Allah ya taimake ki, ya faɗa tare da fita. Cikin farin ciki ya ce a gaban mai gida za ta faɗa, na gama da wannan wasan saura sultana, lokacin mu ya kusa farawa. Suwaiba, kalle ni. Duk ne zaune saman kujera ya kashe zaman shi, kafa ɗaya saman ɗaya. Duk da kanta ƙasa tai tana kuka. Tunda nake faɗin kisa ban taɓa kashewa ba, amma zan yi rantsuwa, kuma kin san halina, na faɗa ma na cika bari kuma na rantse, idan har kika kuskura ne rantsuwa zan kashe ki, sai na kashe ki. In kashe ki kuma na kashe banza, da ke da ɓeran gidana babu bambanci. Yadda zan kashe shi ba a tuhume ni abin da yasa na kashe shi ba, haka zan batar da ke cikin mintuna 5, zan shafe labarin ki a garin Katsina. Na rantse da girman Allah ga sunan shi a zuciyata amma ba zan iya faɗa ba. Duk ya ce duk halaccin da ne miki da ke za a haɗa hannu na zaman lusarin namiji? Me ne miki haka dan Allah? Ki faɗa min shi kawai sai in sa a mai da ke gidanki cikin mutunci da mutuntawa. Wallahi ranka ya daɗe ga sunan shi a zuciyata amma ba zan iya faɗa ba. Cikin ɓacin rai duk ya ce ku fiddo min zuciyarta, ni idan na duba zan gane ko waye. Alhamdulillah. To, ƴan uwa, yau a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe inda zan kuma irin kuskuren da ne wancan satin. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 58 domin gobe hutu ne. Ku yi haƙuri da yadda Allah a jibin labarin zai zo da wuri. Ku dai ci gaba da haƙuri da ni, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida. A yanzu za ku iya samun manhajar tsakar gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta tsakar gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin tsakar gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.